Akwai abubuwa guda biyu da Annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi aka ce, ya Rasulallah, bima? Kala sai ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah? Kala sai ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautata. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari ne. Yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta maka, ka faranta mata. Thumma ra'at minka shay'a, Annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata. Qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To shi yana gaya mun akwai abubuwa guda biyu da Annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi aka ce, ya Rasulallah, bima? Kala sai ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah? Kala sai ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautata. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari ne. Yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta maka, ka faranta mata. Thumma ra'at minka shay'a, Annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata. Qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To shi yana gaya mun akwai abubuwa guda biyu da Annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi aka ce, ya Rasulallah, bima? Kala sai ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah? Kala sai ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautata. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari ne. Yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta maka, ka faranta mata. Thumma ra'at minka shay'a, Annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata. Qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To shi yana gaya mun akwai abubuwa guda biyu da Annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi aka ce, ya Rasulallah, bima? Kala sai ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah?
Sai ce yakfurnal ashir wa yakfurnal ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautata. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari ne. Yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta maka, ka faranta mata. Thumma ra'at minka shay'a, annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata. Qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To shi yana gaya mun akwai abubuwa guda biyu da annabi ya faɗa game da al'amarin mace. Ya ce ya ga wuta, sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Annabi ya ce ban taɓa ganin wani abu mai firgitarwa kamar wuta da na gani ba. Take sai aka tambaye shi aka ce ya Rasulallah, bima? Kala, sai ce bi kufrihinna. Kila sai aka ce a yakfurna billah? Kala, sai ce yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce suna da butulci wa abokan zamansu, mazajensu, suna da butulci mu kyautata. Waɗannan matsaloli guda biyu, hadisin Bukhari ne. Yakfurnal ashir shine cutarwa ga mijinsu, abokin zamansu, wa yakfurnal ihsan, sannan suna da butulci mu kyautatawa. Annabi sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, inda za ka ɗauki zamani kana hidima wa mace, kana kyautata mata, baka so ka ganta a cikin damuwa, duk abin da za ka yi damuwanka ka faranta maka, ka faranta mata. Thumma ra'at minka shay'a, annabi ya ce sai ta ga wani abu komin kankantarsa da ya musguna mata. Qalat, za ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. To shi yana gaya mun.